Gwamnatin Najeriya ta cire harajin VAT da kuɗin fito na gas ɗin girki. Za a binciki masu yaɗa jita-jitar mutuwar mataimakin shugaban Tanzania. 'Yan Arewa a Majalisar Wakilai sun ba da gudunmawar Naira miliyan 45 ga al'ummar Tudun Biri. Cutar anthrax ta ɓarke a ƙasashen Afirka biyar. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a kudanci da tsakiyar Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar an aje Bailey da wasu 'yan wasa huɗu saboda rashin ƙoƙari a Besiktas. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. A wani mataki na ƙoƙarin rage farashin gas ɗin girki a Najeriya, gwamnatin tarayya ta janye harajin VAT da kuɗin fito daga gas ɗin girki da ake shigo da shi daga ƙasashen ƙetare. Ana sa ran wannan mataki zai sauko da farashin gas ɗin na girki a faɗin ƙasar. Ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ce ta sanar da wannan mataki a cikin wata wasiƙa wadda aka aika ga hukumomi da matakin ya shafa, da suka haɗa da ofishin mai bayar da shawara ga shugaban ƙasa kan makamashi da Kwantarola Janar na hukumar kwastam da shugaban hukumar tattara haraji ta tarayya. Wasiƙar da ministan kuɗin Najeriya kuma mai kula da tattalin arziki Wale Edun ya sanya wa hannu ta bayyana ƙudurin shugaba Tinubu na inganta yanayin zuba jari a ƙasar. Bayan ɗaukar wannan mataki, an umarci hukumar kwastam ta Najeriya da ta janye duk wani umarnin biyan kuɗaɗe da ta aike wa 'yan kasuwar da ke shigo da albarkatun LPG tun daga watan Agustan 2019, baya ga iskar gas ɗin da ta LPG. An kuma cire harajin na VAT da kuɗin fito ga tukunyar gas da na'urar gane zirarar gas da bututun ƙarfe da bawul da janareta mai aiki da gas da kuma wato tankunan dakon gas ɗin na girki. Hukumomi a Tanzania sun fara gudanar da bincike kan masu amfani da shafukan sada zumunta da ake zargi da yaɗa labaran ƙarya game da lafiyar mataimakin shugaban ƙasar Philip Mpango. An ga Mr. Mpango ranar Lahadi bayan da ya shafe wata ɗaya ba a ji ɗuriyarsa ba, lamarin da ya janyo ya kawo ƙarshen jita-jitar da ake yaɗawa cewar ya mutu. Ministan yaɗa labaran ƙasar Nape Nnauye ya ba da umarnin yin bincike kan waɗanda suka yaɗa jita-jitar. Mr. Mpango ya ce bai ji daɗin labaran ƙarya da aka ci gaba da yaɗawa a kafafen sada zumunta ba. Rabon da a ga mataimakin shugaban ƙasar a bainar jama'a tun ranar 31 ga watan Oktoba, lokacin da yake wakiltar shugaba Samia Suluhu Hassan a wani taron shugabannin ƙasar shugabannin daga ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka. Rashin ganinsa a bainar jama'a ya janyo damuwa, inda Firayim Ministan ƙasar Kassim Majaliwa a baya ya gargaɗi jama'a kan yaɗa jita-jitar. 'Yan Arewa a Majalisar Wakilai sun ba da gudunmawar Naira miliyan 45 ga al'ummar ƙauyen Tudun Biri da jirgin soja ya kai wa harin bam a taron Maulidi bisa kuskure. Shugaban 'yan Arewa a Majalisar Alhassan Ado Doguwa ya ce za kuma su samar da abubuwan more rayuwa da kuɗinsu ya kai Naira miliyan 350 a ƙauyen. Doguwa ya ce abubuwan da za su samar sun haɗa da cibiyar lafiya da azuzuwan makaranta da rijiyar burtsatse da kuma ɗakin taro. Ya ƙara da yin Allah wadai da harin tare da cewa sun yanke shawarar kai ziyarar ta'aziyya a Tudun Biri. Ya sanar da Gudunmawar ne a saƙon jajensu ga al'ummar ƙauyen a zauren majalisar ranar Litinin. Ɗan majalisar ya bayyana cewa ziyarar za ta ba su damar ganewa idanunsu don fahimtar ainihin abin da ya faru a harin da jirgin sojin ya kai. Sun ba da gudunmawar ne washegarin da sanatoci 109 gaba ɗayansu suka baiwa al'ummar da harin ya shafa gudunmawar naira miliyan 109. To a nan kuma ƙasashe biyar a gabashi da kudancin Afirka na fama da ɓarkewar cutar anthrax, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a yankin Afirka. Sama da mutane 1,100 ne ake zargin sun kamu da cutar, kuma mutane 20 ne suka mutu a Kenya da Malawi da Uganda da Zambia da kuma Zimbabwe tun farkon wannan shekarar. Ƙasar Zambia dai na fuskantar ɓullar cutar mafi girma tun shekarar ta 2011, inda larduna tara daga cikin 10 nata suka kamu da cutar, yayin da cutar ke yaɗuwa a cikin dabbobi a Malawi. Ƙasar ta ba da rahoton ɓullar cutar ta farko da aka taɓa samu a bana. Daraktan hukumar ta WHO a Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ta ce tana tallafawa wajen ƙoƙarin yaƙi da ɓarkewar cutar a faɗin ƙasar. Ta ƙara da cewar domin kawo ƙarshen waɗannan ɓarkewar, dole ne su karya tsarin kamuwa da cututtuka ta hanyar fara rigakafin cutar ga dabbobi. Kafofin yaɗa labaran Falasɗinawa sun ba da rahoton kai miyagun hare-hare da Isra'ila ta kai zirin Gaza ta sama a ranar Litinin. Kamfanin dillancin labaran Wafa na gwamnatin Falasɗin ya ce mutum shida, akasarinsu ƙananan yara ne aka kashe lokacin da aka jefa bam a gidan iyalin Suf da ke unguwar Tal al-Sultan a birnin Rafah na kudanci da safe. Shi ma kamfanin dillancin labaran Safa mai alaƙa da ƙungiyar Hamas ya wallafa sunayen mutum 10 da ya ce sun mutu, ya ƙara da cewa a cikinsu har da 'yan gudun hijira waɗanda suka tserewa hare-haren Isra'ila daga birnin Khan Yunis mai maƙwabtaka. Kamfanin Wafa ya ce an kashe mutum biyar, ciki har da yara uku, a wani hari kan wani gida a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Sannan an kashe wata mata da yaro lokacin da aka kai hari gidan iyalin Mishari da ke garin Deir al-Balah mai maƙwabtaka. To a fagen wasanni kuma, tsohon ɗan wasan Manchester United Eric Bailly yana cikin 'yan wasa biyar da Besiktas ta ajiye su saboda rashin ƙoƙari. Mai shekara 29, ɗan wasan tawagar Ivory Coast ya koma ƙungiyar ta Turkiyya daga Manchester United a watan Satumba. Sauran 'yan wasan da aka ajiye sun haɗa da Vincent Aboubakar da Rachid Ghezzal da Jean Onana da kuma Valentin Rosier. Bailly, wanda ya taka leda a Old Trafford tsakanin 2016 zuwa 2023, ya buga wasa takwas a Besiktas. An fahimci cewar ba a soke kwantiragin 'yan wasan ba, amma an cire su daga jerin waɗanda ke buga mata wasanni kuma ba sa atisaye tare da sauran 'yan ƙwallon. Besiktas, wadda Riza Klimbe ke jan ragama, tana mataki na shida a teburi a tazarar maki 14 tsakaninta da 'yan biyun farko, wato Fenerbahce da Galatasaray, bayan buga wasa 15. An kuma fitar da ƙungiyar daga Europa Conference League, wadda ta zo ta ƙarshe, kuma an doke ta wasa biyar a cikin rukuni. Bailly ya yi kaka biyar a Old Trafford bayan komawa can daga Villarreal a kan fam Euro miliyan 30 a 2016, wanda ya buga mata karawa 113. Kyaftin ɗin Kamaru Vincent Aboubakar mai shekaru 31 da takwaransa Onana mai shekara 23 sun koma Besiktas a kakar nan. Shi kuwa ɗan ƙasar Faransa Rosier mai shekara 27 da ɗan Algeria Ghezzal suna ƙungiyar tun 2020. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya hidimar tace muku su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.